Kukan jariri nake ji. A nan ɓarin ne ko a nan?
Allah kai ne mai rahama mai jin ƙai ya Allah. Allah ka kare min wannan yarinya ya Allah.
Ba a ɗaukar jinka ranar tafiyar. A nan ne ranar take da rana, a komai da irin lissafin biri yake yi. Garin da aka ce damuna ta sauka, tabbas lissafinsa ya ƙare.
Agolace, agolace.
Alhaji, ni fa na kasa gane wannan al'amarin naka.
Ni kuma na gane ba. Wato na lura ke so kike in bari bacci ya ɗauke ni a harbe ni kamar yadda diki ta saka a zuciya.
Kaga ka saki kama kaman nan fa ka kama Allah.
Gashi kuma Alhaji, duk mutanen da ka aikata wannan abu gaba ɗaya sun mutu.
Dan Allah nan ba wai me yasa kai Allah samu wai kai ni wani lokaci baka da kan gado wallahi tallahi.
Wa zahabal badila innal badila kana zahuqa. Wani jini min fir'auna wa mali.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Abin tausayi, agolace tana hawaye, agolace ta shiga yanayi, agolace na babu daɗi, agolace.
Ni ba wai bana son ka ba ne, amma kawai ni ba zan taɓa son abin da Amira take so.
Amira kuma, I don't have feeling for her, bana ƙaunar ko kaɗan.
Mutumin ne fa da halamun ya fara, amma ban da tabbaci.
Daga yau za ta dawo bata da kyau. Zan ƙona fuskarta da acid.
Acid? Amira, me kike buƙata a wurina? Menene matsalar ki?
Hamida, ke ce. Ke ce matsalata, Hamida, ke ce.
Da masu iya magana sun ce so mu so mun hauka zub da yau.
Sam sam ban ji daɗi.
Ba fa bare ba ne ku, uwa ɗaya uba ɗaya. Hauka ne?
Wani irin tayi ka ko dai tayiyo ne kai da kake shigowa gida da faɗa.
Story Saminu Suleiman Bajinta, Screenplay Abubakar Ayyo, Executive Producer Saminu Suleiman Bajinta.
Shin da gaske ne kana soyayya da 'yar mai gadin gidan nan?
Gaskiya ne, Hajiya.
Da me tafi Laila?
Hajiya, ina ga ta fita mutunci, ta fita kuma hankali, ta fita abu.
So what? In ta fita wa'annan.
Ina kuɗi na?
Za ki iya kwata ne?
Za ka ga abin da zamani 'yar hauce.
Sunana ne Hau, kuma ki bar nan gurin ko na tattaka ki a nan gurin yanzu nan.
Lokacin da na sa ka aiki, tsohon soja, an yi aikin nan kuwa?
Wato kai baka sarawa ba, to amma kai ba a wannan duniyar kake ba.
To shi rabon shine a jikin 1000 ko 500 da zan san shi.
Ba da umarni M Sagir Di Maradona. Da ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗinmu mai suna A nan ne kadai wannan shirin zai ringa zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Bajinta Hausa TV.
Nabila.
Na'am.
Intisar.
Na'am.
Tunda mun ci abincin breakfast da safe, to yanzu da rana oda ya kamata a ce an mana, da kuma in an jima da daddare. Domin Hanna ta huta, kuma ku samu ku huta.
Eh, hakan yayi. Nabila, ya kika ce?
To, ni duk abin da kuka yanke shine daidai, ba ni da wani ra'ayi da zan faɗa.
Nabila, gidan nan fa gida ne na girmama ra'ayin juna. Yana da kyau ki faɗi ra'ayinki.
Ban san ko zuwa nan gaba ba, amma dai a yanzu ni ba ni da wani damuwa, abin da kuka yanke yayi.
Kin ga gidan nan fa gidan freedom ne. In ya miki ya miki, in bai miki ba ke magana.
Hajiya, ni fa ba ni da wata damuwa akan abin da kuka yanke yayi.
Duk da cewa ina son in ci girkin Nabila, amma ba kuma ki ƙara huta tukunna.
To idan kuma ban iya ba fa?
Ai daga ganin ki ma dole za ki iya abinci.
To ai shi kenan. Bilkisu kenan, ke wallahi baki da dama. A'a, ke da kika san doka? Ai wallahi komai yana nan ya fara tafiya yanda ya kamata. Ina gaya miki. Wallahi kowa ya ƙyale magagarinsa muka yi. Baki da dama fa. To shikenan.
Faran mace alkyabban mata. Amarya ba kya laifi.
Zan kira ki. Zan kira ki.
Allah. Amarya ba kya laifi. Ko kin kashe dan masu gida. Ga kyau, ga kuɗi, ga addini. Allah, ai wannan gidan ya kamata a ce ke kaɗai ce a ciki.
Saboda Allah.
Wato ai Allah na to asabar da aka ce kin mallaki gidan nan ke kaɗai, ai ni wallahi ko ba na son in ga mace ma an a ce wai tana da kishiya.
Gaskiya ba da.
Wallahi. Ai yadda Safwan yake ƙaunaki wallahi ai waccan baya santa.
Masha Allah.
Wallahi tallahi. Duk da dai Allah na tuba ga ita sa ga ta ga duhu. Kin ga ba haske.
Malam Bukar, Malam Bukar. Malam Bukar.
Na'am. Amarya ba kya laifi. Ai haka na ga uwa kin ɗauko kuɗi.
Ai su zan ɗauko ma.
Yanzu ai ki ɗauko kuɗi ki. A'a, ai haka dan Allah ni wallahi ba na haka ba ne dan.
Kana so raina ya ɓaci?
A'a, Allah baki haƙuri, Allah baki haƙuri. To na gode. Kai na gode. Amarya ba kya laifi. Ko kin kaje dan masu gida.
Malam Bukar kenan.
Ga ki fara ita baka. Kin gani? Ai dan gaya miki ba wani abu da take hannun ku tare ne da ita ba kyauta. Wallahi na gode.
Dan insanin nan ma dai.
A'a ba wallahi ba ta wallahi. Ai dan gaya miki sai ta bar gidan nan. Wallahi ai nan gaba lokaci ne.
To ni na ma fasa fita, bari koma ciki.
To ba komai. Allah sa dai ba ta ji na kan je in ja kai na matsala abinci na ya kare. Can farin take bata fito ba da sai na gano duhun ta daga can. Sauri in koma in ci gaba da goge-goge na.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum.
Lafiya lafiya lafiya. Nabila na ciki ne?
A'a, sun fita mutanen gidan wallahi, amma sun ce ba za su jima ba za su dawo.
To.
Mu shiga daga ciki mana.
La ba sai na shiga ma daga ciki ba. Dan samu mun kujera sai in dan zauna dan shiga.
Okay to.
Da faɗi, kar kai zumuɗi domin kar ka faɗi. Mijin ƙawata kalma ta faɗa min aure da tsayi ko san
Yawa na gode.
Duk da hali na mata.
Ni ban ga amfanin mai gadon nan ma da ba su zo mutane ƙofa ba, ɗan rainin hankali. Yawwa.
Amaryar zamani kenan. Jiya jiyan nan fa muka kawo ki. Amma a ce kin fara fita?
Ke kuwa zai ai it's normal da ke muna 21st century ai.
Faɗa mata dai, sister.
Matan Safwan, ki ce haɗe mun kai ma za ku yi.
Wane mu? Kun ga na yi nan.
Wai har za ki tafi ki ban ba ki bari mu shiga tare ba?
Wallahi na gaji, zan ɗan je in watsa ruwa ne.
Ki barta ta tafi, ko ta shiga ma za ta fito ai.
Ai kan dai.
Da aure ku zauna a tare rayu.
Kin san menene ƙawata? Amma na ji daɗi yadda na zo na sami ke da ƙawarki kuna zaune lafiya.
Dalla jibiki. Saka ce dama mun shirya cewa idan na zo gidan nan zaman lafiya za mu yi da ita.
Ke wani lokacin ba kya ganewa. Ai kaman yanda ta yarda da ke, haka za ki kuma binta rum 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 ta sake amincewa da ke. Ta nan ne za mu samu damar da za mu haƙa mata rijiyar da ba za ta iya fita ba.
Wai kina nufin cewa tun yanzu ni da ita mu fara kace na ce?
A'a, ba haka nake nufi ba. Ai zaman lafiyanku shine zai ba mu damar da za mu yi mata kamun kazar kuku.
Ban gane ba.
Kawo kunnen kike ci.
Ummu Shahid, ai ina ga yadda kuka tsara hakan za a yi.
Ai na ga yana da kyau ne kai ma a tuntuɓi shawarar ka ko yalla bai.
Ummu Shahid, ai harka ce ta kicin. Ku ya kamata ku tsara yadda ya kamata a yi.
Ni ma abin da na yi ƙoƙarin nuna wa Nabila kenan, amma sai ta ce yana da kyau a tuntuɓe ka, ita dai hukuncin da aka yanke mata aka.
Ok, to yanzu ke a ganin ki ya za a yi?
Yawwa, ni a gani na Hanne ta ci gaba da girkin masu gadi da sauran masu aikin. In ya so mu namu na cikin gida sai mu ci gaba da yi kamar yadda al'ada ta tanada.
Kai, amma gaskiya kina da kai. Sisa nake son ki saboda kina da ƙwaƙwalwa. Allah ya miki albarka. Ummu Shahid, ba zan gaji da miki godiya ba a bisa yadda kika kasance matar kirki.
Kai ma miji na gari ne, abin alfaharin duk wata macen da ta same ka a matsayin miji.
Na gode da wannan kalaman.
Ni ce da godiya.
Ni ba tun ɗazu da na gaya ma jira nake. Ya ce yanzu yanzu zai ƙaraso, amma kuma tun ɗazu sai jiransa nake. Bai san sata kafa ne na zo gurin nan ba. Yanzu in wani ya zo gifta ya gana shi kenan gari na ya ɓare. Ka gani? Wallahi gari na sai ya bare wallahi. Mutum ai ta abun nan su matsalar su kenan irin waɗannan mutane. Mutum ya cika kansa da ƙwaya biya zagen ya take kowace ce. Ya cika kansa da ƙwaya. Ka zo ka rasa ta kansa. Ya zama mun masifa. Ya zama mala'i harkar nan business ne mai kyau. Ai ka ga da abin nan. Amma a ce har yanzu a ce mutum bai zuba. Haba haba maza. Haba maza, haba maza, tun ɗazu fa nake jiran ka, kuma ka san sata kafa ne fa na fito fa. In wani ya zo gifta kaga matsala ta faru ko?
Kai haba Malam Bukari, kai ka cika mita, ka cika mita. Na san dai akan maganar nan ce.
Eh mana.
To yanzu zan baka kaso 5 cikin 100.
A ina? Ina aka taɓa haka? Gaskiya ba zai yiwu ba, magana ta gaskiya.
Malam Bukari, wannan fa aikin gida na biyar kenan da za mu fara aiki yanzu.
Na san da haka. Amma bai kamata a yi haka ba dai ko?
Wai me yasa ka fiye son zuciya ne?
A'a. Ai son zuciya ne ya haɗa mu. Ka gani? Son zuciya ne ya haɗa mu a harkar.
Kai da Allah Malam Ware.
An tafi?
Yanzu zan baka kaso 1.5 cikin 5.
Ni dai abin da nake so ma kaso 1.5 a cikin 5 ɗin shi nake buƙata.
To yanzu ina so ka bani lokaci ko ka gaya min ka da rana da wani lokaci za a je a yi wannan aikin.
Yanzu abin da nake so da ku sai ka gane sai kafa ta ɗauke a gida na ji tsin ba wani abu kawai zan muku waya sai ku zo.
Gildon.
Eh, in tafi?
Na ce ma ciniki ya faɗa.
Na ji ka ce Gildon, ca nake ko cewa yi tafiya ka da.
Malam da Allah ka ware. Ko ba za ka ware ba ne?
A tafiya zan mana. Mutumin da muka yi harka da ku.
Kai ba kai kai.
Ƙawata, ƙawata. Zainab duniyar Allah. Ƙawata abokiyar cin mushi. Ya ake ciki? A taɓija. Ke da kika san doka? Ai yanzu ina nan ina shirya. Ina nan ina shirya ta inda zan fara. Kin san makircin ta inda zan fara ƙwalla mata shi?
Ta kicin zan fara ƙulla mata makirci, ai ba tare da boka ko malam ba. Da wallahi zan ƙulla mata makircin da bata taɓa tunani ba. Manta halina kika yi. Ke kin san ni in ce zan aikata ai sai na aikata. Kawai ki kashe wuta ki zuba ido ki kallo. To shi kenan. Ok, sai mun yi wa, sai mun yi wa.
Kai, amma yau ba rana fa. Na ji sauƙin azumin nan sosai.
Bismillah. To, na san da ruwan shayi kake fara buɗe baki, so bari fara zuba maka shayi.
To, ko me kika ce in ci ma ai shi zan ci.
Yawwa. Barka da shan ruwa, abincin ruhina.
Na godiya sosai.
Bari in zuba maka abincin.
Okay. Ya isa haka. Mushahid, abincin nan ai min yawa.
Wuni baka yi fa baka ci abinci ba fa.
A'a, to kuma dan huni nake, na kike so na kai shi.
To shikenan. Amma an jima za ka ƙara.
Na yadda zan ƙara.
Bismillah.
To, bari in je in ɗan watsa ruwa kafin nan ka gama.
Ok, to shikenan, ba matsala.
Gaskiya baka da imani, sannan baka san menene halacci ba a rayuwarka. Dama ka yaudare ni ne domin ka yi iskanci da ni, sannan har ka yi rikodin bidiyo na ka dawo kana ɓatanci a kaina. Ka sani cewa saura sati 2 aure na, amma baka da buri sai dai ka lalata rayuwata gabaki ɗaya a zuciyarka.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Daga Allah ne, daga Allah ne.
Don Allah, don Annabi yaro, ka yi haƙuri. Idan ka san sinadarin da za ka fesa mu, gani na ya dawo kamar yadda ka fesa yanzu ba na gani. Don Allah ka taimaka mu.
Dan ma ka ci sa'a ban gintse maka harshenka ba, idanuwanka kawai na taɓa.
Likita, likita, ina baba yake? Me ya same shi?
An fesa masa wani sinadari ne a cikin idonsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A story of one gentle and humble blind man who has a beautiful daughter with a quality and characters of
Fi sabilillah.
Ba mu sadaka saboda Annabi.
Gaskiya yarinyar nan kyakkyawa ce, ta bugawa a jarida. Dolen ki ko kina so ko ba kya so sai kin je makwanci na.
Baba, wallahi gyaɗa duniya ce. Ji nake kamar ina cin naman kaza.
Ai Anisa, ba ƙaramin sirri Allah ya ɓoye a cikin gyaɗa ba.
Kamar yadda ka saka ni a masifa, ba zan taɓa barin ka ku samu sukuni kai da iyalanka ba.
Daga Allah ne.
Wallahi tun da muke a rayuwarmu, wallahi ni ban taɓa sata ba. Daga ni har mahaifina, wallahi ba mu taɓa ɗaukawa mutum abin shi ba. Dan Allah ku rufa mana asiri.
Amma da sai na je har kotun kolu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin tonon asiri ne.
How and why? Find out in Daga Allah Ne. Executive Producer Saminu Bajinta. Screenplay Abubakar Ayyo. Story and produced by Saminu Bajinta. Directed by M. Sagir the D Maradona. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Bajinta Hausa TV duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Kana buƙatar wani abu ne?
Makulli na nake nema.
Yana cikin kayan da ka cire. Ba dai fita za ka yi ba.
To idan fita zan yi wani abu ne ko kuma sai da izinin ki zan fita?
Haba. Ta ya zaya a ce ka yi azumi, ka zauna cin abinci ba ka taso ba? Lallai na san ka ci abincin ba.
Abinci zan je na nema a waje na ci, ba wannan gubar da kika kawo min ba.
Guba?
Yes, guba.
Guba? Abinci na ko? Na ga Abu Shaid shi yake yaban abinci na. Har baya iya cin abincin waje, yau kuma shi da kanshi zai fita je su kai da matsala.
Intisar kenan. Wannan shine wasa farin girki. A sannan zan ƙwace Safwan in mai da shi mallaki na ni kaɗai. A gaban idonki baki da yadda zaki.
Tisa, lafiya na ga jikinki gaba ɗaya a sanyaye?
Sabuwar ne. Lafiya lafiya ya zo na yi serving nashi abinci fa. Na ce bari in dawo nan in jira shi. Kawai sai ya zo wai in bashi makullin mota, shi zai je waje ya siya abinci. Wai ba zai iya cin abinci na ba ko ba ni.
Subhanallahi. To mu je mu ga abincin ko?
Mu je. Ga abincin nan. Yaya dai?
Ke yanzu da ma haka abincin yake?
Me abincin?
Ta dole ya kira wannan abincin guba, ciki jifa.
Me haka sa abincin haka? Hanne! Hanne! Ɗazu da na ce ki je ki sauke abincin nan, kin ƙara wani abu ne?
A'a, ban ƙara komai ba.
Ki dai tunani, Anne.
Ban ƙara komai ba, me ya faru?
Gishiri ya yawa abinci.
Gaskiya ban sani ba.
Shikenan, je ki kawai.
To yanzu ya za a yi da abincin kenan?
Wallahi ban sani ba, gashi nan yayi fushi ya fita. Kuma kin san yayi fushi sai a hankali.
Haka ne. Kin san dama Bature ya ce, "A hungry man is an angry man."
Ba damuwa. Zan yi ƙoƙari dai in dafa mai ko taliya ce.
Ke! Ke! In baki shiru ba zan fasa miki kai. In za ki gaya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha? Ka ji ta fa. Duk ɗin mu da kike kallo kowa ma da cin Qur'ani ne a nan. Kafin mu fito sai da muka kira sunan Allah ɗari ba ɗaya domin Allah ya ɗaura mu akan irin ku.
Don Allah ku yi haƙuri. In dai ba za ku cutar da mu ba ni da iyalina, ko nawa ne zan iya ba ku.
Shikenan. Ai ta zo gidan sauƙi. Mu in dai za ka ba mu kuɗi ba wanda za mu cutar a gidan nan.
Eh, na yi alƙawari zan bayar.
Goga! Goga. Jaguya. Goga. Sa shi a gaba. Idan ya yi wani motsi ko ya gardama, ku ta dukansa. Dukana ne. Wato ke ba kya jin magana ko? Na rantse da girman Allah zan fasa miki kai.
Sannu Malam Bukar.
Yawwa Alhaji.
Amma ta ina mutanen nan suka shigo?
Wallahi Alhaji nake ji ba dai ta ƙofa suka shigo ba. Sai dai in ta wannan kangon makocin naka. Wallahi ta nan suka shigo ne.
Kaga fa na yi na yi da mutumin nan. Ya sai min da kangon nan haɗe in gine. Yaƙi. Ban san me yasa ba.
To ba mugunta ba. Mugunta irin ta ɗan mutum ɗan adam na yanzu.
Amma dai ba su ji ma ciwo ba ko?
Wallahi ba su ji min ciwo ba. Sai dai da kuwa na da wani ramanne nan dan in gaya ma. Wallahi inda ka san tsabga hannunsa haka idan ka zabgan mari ina nausata yana rankwashi na wallahi.
Kar ka damu. Ina son zan yi report ma 'yan sanda.
'Yan sanda kuma? Alhaji, me ka 'yan sanda ciki? Ai ba ruwanka da 'yan sanda tunda ba su ji ba, ba su gani ba, ba su san abin da ya faru ba. Kawai ka ban maganan nan ni dai a tunani na ko?
Bangaren su ne, abin da ya shafe su ne, kuma na san muhimmancin su. Dole zan sanar da su saboda su yi bincike su gano yadda al'amarin yake.
To, ba na ƙi ba, amma.
A'a Malam Bukar, wannan lamarin ya wuce wasa. Dole sai na sanar da 'yan sanda.
Yanzu dai babu wani ciwo a jikinka?
A'a, ba ciwo wallahi.
To yanzu Malam Bukar, abin da nake so da kai, ka je ka zauna ka samu nutsuwa. Saboda yanzu haka Intisar da Nabila suna can hankalinsu a tashi. Ina son je in ƙara kwantar musu da hankali.
To gwara ka kwantar musu da
Yawwa, shine.
Ni fa gaskiya gaba ɗaya hankali na a tashe yake. Wai dama haka kike rayuwa a cikin gidan nan?
A'a, ko kaɗan. Wannan shine karo na farko, amma makamancin haka ya taɓa faruwa. Sai dai ba su samu damar shigowa nan ciki ba, amma sun shigo harabar gida. Ki kwantar da hankalinki, ai Allah ya takaita mu.
Amma me amfanin mai gadi?
Mai gadi? To me mai gadi zai yi ma 'yan fashi da bindiga? Ai aikin shi sai dai ya buɗe a shigo a fita. Sai kuma waɗanda suna shigowa in zai iya.
Ya na gan ku a tsaye kun yi charko-charko haka?
Muna magana ne akan kaddarar da ta same mu a daren jiya.
Tabbas haka ne. Ni ma abin yana damuna sosai. Yanzu haka ina son je in shirya ni ma domin ina son na je na report a police station.
Station kuma? Bayan duk abin da ya faru?
Duk da haka yana da kyau a yi reporting.
Ba wai ina nufin zan kai report ɗin nan ba ne saboda abin da na rasa ya dawo. Ina so na yi hakan ne saboda su kansu 'yan sanda su samu damar binciko wasu abubuwa domin su kansu 'yan unguwa su samu kwanciyar hankali.
Gaskiya, haka ne.
Abin da nake so da ku bayan wannan magana ta zama sirri. Daga ni sai ke Nabila, sai ke Intisar, sai kuma mai gadi. Ba na son kowa ya ƙara jin wannan magana.
Shikenan.
Insha Allah.
Shikenan. Kuma ina so ku ƙara kwantar da hankali.
Haba maza, ya za a yi ciniki gaba tsada ba sani ga Allah.
Kaga malam, war harshe kawai magana, wai me kake nufi ne?
Ya za a yi magana da kai kaso 1.5 cikin 5 kuma sai na ka ce kaso 1 sabi ga Allah maza.
Kai ɗan lawaha ne. Sabgan nan ba yau muka saba yin ta ba, amma koyaushe cikin mita kake.
A'a, maza fa wannan fa ba batun mita ba ne, magana ce fa ta gaskiya. Ko ba haka ba?
Da Allah ji, wai gaskiya. Wato kai kana nufin akan gaskiyar muke tafiya ne? Wai kai ka ma san me ya faru ne a gidan wannan sabon mai gidan naka? Cittar da muke nufi za mu samu a gidan ba ita muka samu ba, kuma na gaya ma da yara biyu zan je aikin nan, to da yara huɗu na je aikin.
Anya ko zan yadda?
Kai dalla malam wari, idan ka ga dama ka yadda, idan ka ga dama kar ka yadda, ka je ka sanar da mai gidan naka cewa ka haɗa baki da yan fashi sun zo gidansa sun masa tsada kuma sun cuce ka, ma'ana ba su baka ko sisi ba.
Kai maza ba ni da hankali ne?
Wannan kuma kai ka sani.
To, Oga Garba maza amana. Eh, ana tare ba matsala. Eh, yake na aiko? Ai na ga tsaya ne kan sha kwana ka harba ne, ba na son irin wannan saboda ta rayuwa.
Ƙawata, ya gida, ya kike? Kai ƙawata, kin ga yadda kika kumatu kuwa? Wow, gidan nan gaskiya ya karɓe ki. Wato fa auren babban gida akwai daɗi.
Ke wani hutawa na jin daɗi. Ni da zai ta ɗauke ni muka je wurin wani malami muka haɗe da wacce masifaffiyar matan?
Wa ba?
Hafsa mana, yayar waccan 'yar baƙan.
To ke me ya kai ki zuwa gun malami in ban da ke ƙawata? Bar dai in baki wata shawara. Akwai wani shahararren boka, sha yanzu magani yanzu. To in ban da ma abinki ƙawata, ki je ki malamin suna da alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu, duk abin da kika faɗa masa zai iya faɗa mata.
Kuma fa kina da gaskiya fa.
To ai shi ne, don haka wallahi ki sake sabuwar shawara.
Shikenan.
Je mana.
Ni fa anya zan barka ka fitan nan?
Me yasa?
Saboda ka yi kyau da yawa, ni kuma ba na son ka fita 'yan mata su kalle min kai.
A yana ga ke ya kamata in hana fita gaisuwan nan. Saboda yadda Allah ya bani ke kyakkyawa, kar a je a kalle min ke. Ki bari da weekend zan kai ki.
Haba Habibi, ka riga ka amince fa, amma kuma sai ka zo ka ce a'a. Kaga bai kamata ba, kuma na riga na faɗa musu.
Shikenan, ba damuwa. Kin san duk abin da kike so ina so.
Ka tabbata?
Ƙwarai ma kuwa. Bari in ƙarasa.
Shikenan, sai ka dawo. Baka ce min ba za ka tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashman.
Ashe da baki mance da sunan ba ko?
Allahumma ajirni fi masifati.
Nabila kenan. Wato dama kina tuna da Ubangiji Subhanahu wata'ala? Da kina ambatan Allah da baki ganna ƙofar gidan nan ba. Wato zuwa na yana nufin masifa da bala'i a kanki. Ko kuma na ce tashin duniyar.
Subhanallah. Don Allah Ashman, kar ka mana haka.
Bili kenan. Ai ni kaina ban san adadin masifa da bala'i da na shirya a kanku ba.
Haba Ashman, me kake ƙoƙarin aikatawa haka?
Wato kaɗan daga cikin shiri na, gobe in na tashi zuwa nan da Jalil za ku gani. Da haka wannan shine assignment ɗin.
Don Allah ka yi haƙuri.